لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri da aka yi mishi take a harshen Larabci li'annaka Allah, wato kai ne Allah. Kana mu'amala da Allah tabaraka ta'ala ne kai tsaye. Yaya za ka yi mu'amala da Allah kai tsaye? Za ka yi mu'amala da Allah ne kai tsaye ta hanyar sanin sunayen shi da sifofin shi. Lallai wannan shiri yana da muhimmanci kuma ya wajaba gare mu gaba ɗayan mu mu yi ƙoƙari mu san sunayen Allah nan, mu haddace abin da za mu iya haddacewa a ciki, kuma idan mun tashi addu'a mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala da wa'innan sunayen, kowane suna kwatankwacin irin bukatun da muke da ita a wurin Allah. A shirin da ya gabata na karanta mana ayar walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sunaye al-husna, mafiya kyawu. A cikin sunaye gaba ɗaya sunayen Allah sun fi kyau, cike suke da wato kamala da cika da kyawu ta kowane ɓangare. Allah tabaraka ta'ala ce wa dharul ladina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Ku rabu da wa'inda suke shishigi, suke karkacewa a cikin abin da ya shafi sunayen Allah. Sayujzauna ma kanu ya'malun, haƙiƙa Allah zai sakanka musu kwatankwacin aikinsu. Idan ba a manta ba, a wancan zama a gurguje na faɗi nau'o'i cikin nau'o'in wato ɓata da karkata cikin sunayen Allah. Daga ciki nake cewa Allah tabaraka ta'ala ya ce sunan shi Ar-Rahman ko Ar-Rahim ko Al-Ghafur ko Al-Ghaffar ko Ash-Shakur, kowane suna cikin sunayen da ya sa ma kanshi. Sai ka zo ka ce a'a, wannan ba sunan Allah ba ne. Musamman ma a ƙarƙashin kowane suna cikin sunayen Allah ai akwai sifa. Kowane suna cikin sunayen Allah akwai sifa a ƙarƙashin wannan sunan. Ar-Rahman, Ar-Rahim, akwai sifa a ƙarƙashin wannan. Allah tabaraka ta'ala yana da sifa ta rahama da jin ƙai da tausayi. A cikin sunan Allah misali Al-Ghafur ko Al-Ghaffar, Allah tabaraka ta'ala yana da sifa a ƙarƙashin wannan sunan Al-Maghfira, gafara. At-Tawwab suna ne cikin sunayen Allah. A ƙarƙashin wannan sunan Allah tabaraka ta'ala yana da sifan cewa yana karɓan tuba. Yaqbalu tawbata an ibadi, yana karɓan tuba in sun tuba. A ƙarƙashin kowane suna cikin sunayen Allah akwai sifa. To sai wani ya zo ya tabbatar da sunan ya ce ban da sifan, a'a, saboda in ka tabbatar ma Allah da sifa kaza ka kamanta shi da bayan shi. A'a, in ka tabbatar ma da Allah sifa, idan ka tabbatar ma Allah tabaraka da suna, ka kuma kudurta a cewa a cikin zuciyarka ko ka faɗi ka furta cewa lalle a ƙarƙashin wannan suna akwai sifa kaza, ba kamanta Allah da bayan shi ba. Saboda Allah sunan shi sunan shi ne, sifan shi shi ya taƙaita da wannan sifar, kuma sifan shi ba ta kama da sifan kowa ba. Hal ta'lamu lahu samiyya wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ba wanda ya kama da Allah. Saboda haka lokacin da mutum zai zo ya ƙaryata wata sifa cikin sifofin Allah, ya yi ma Allah shishigi, ya karkace a cikin sunayen Allah. Ko Wanda yake raɗa ma Allah suna, Allah bai sa ma kanshi suna iri kaza ba, ka zo ka sa ma Allah suna iri kaza, shi ma karkata ne cikin sunayen Allah. Sunayen Allah tauƙifiya ne, ba a sa ma Allah suna sai abin da Allah tabaraka ta'ala ya raɗa ma kanshi ko manzon shi ya raɗa mishi, saboda ba wanda ya kai Allah sanin kanshi, saboda haka shi kadai ya cancanta ya sama kanshi suna. A bayan Allah kuma ba wanda ya kai annabin Allah sallallahu alaihi wasallama sanin Allah, saboda haka shi annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne zai iya raɗa ma Allah suna. Shi ma baya iya raɗa ma Allah suna sai da umarni, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da kaji annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ko ya raɗa ma Allah suna, to Allah ne ya ce suna na kaza ka kira ni da shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Allah tabaraka ta'ala da wannan sunan. Saboda haka ka raɗa ma Allah suna wanda ba sunan shi ba, shishigi ne a cikin sunayen Allah. Mu kiyaye haka. Musamman yanzu sai ka ji Abdul kaza, Abdul, a'a, wannan sunan ya tabbata sunan Allah ne ko bayi ne suka raɗa ma Allah? Idan bayi ne suka raɗa ma Allah ka ɗauka, to haƙiƙa ka shiga abu, ka yi abu mai haɗari gaske. Allah tabaraka wa ta'ala kuma bai barin irin wannan ababen su yi uquba. Daga cikin karkacewa a cikin sunayen Allah shine, kamar yadda na faɗi, a ƙarƙashin kowane suna cikin sunayen Allah akwai sifa a ƙarƙashi. Sai mutum ya ji wannan sifa ta take ƙarƙashin wannan suna cikin sunayen Allah ta yi daidai da sifan wane. A'a, wannan karkacewa ne cikin sunayen Allah da sifofin Allah. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya ce bai barin irin wa'annan ababen. Allah tabaraka ta'ala bai kama da kowa ba, ba wanda ya kama da shi. Walam yakul lahu kufuwan ahad, hal ta'lamu lahu samiyya. Sa'annan kuma Allah tabaraka ta'ala yana cewa laysa kamithlihi shay, ba wanda ya kama da Allah. Ko kuma yadda na faɗi a baya, a ƙirƙira wa Allah suna, a ƙirƙira ma yadda kafiran Ƙurayshawa suke yi, su ƙirƙira ma wato gumakansu suna daga cikin sunan Allah, su ƙirƙiro suna cikin sunayen Allah su sama wato gumakansu. Kamar yadda gunkinsu Uzza daga sunan Allah ne Al-Aziz, Almana daga cikin sunan Allah ne Almannan, sannan Allat cikin wato gumakan Ƙurayshawa daga Allah. Wai suna ƙudurta cewa waɗannan gumakan suna tarayya da Allah wurin biyan musu bukatu, suna tarayya da Allah tabaraka ta'ala wurin kare su daga abin da suke jin tsoro. Wannan shi ma karkacewa na cikin wato sunayen Allah tabaraka ta'ala, dole mu guje shi. Allah tabaraka ta'ala ya kiyashe mu. Jama'a masu kallon mu, wannan kamar shimfiɗa na yi game da abin da ya shafi sunayen Allah, domin wa'annan shimfiɗa da muka yi, to a kanta ne za mu ɗora bayanai akan sunayen Allah da sifofin shi. Yanzu ‘yan uwa masu albarka, za mu ɗauki suna ɗaya daga cikin sunayen Allah, mu yi bayani a kan shi, mu yi bayanin tabbatuwan shi a wahayi, tunda a cikin wato a cikin bayanan da muka yi a baya cewa bawa bai iya raɗa wa Allah tabaraka wa ta'ala suna, yana jira ne sai Allah tabaraka wa ta'ala ya raɗa ma kanshi, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raɗa ma Allah, sai ya kira Allah da wannan sunan. Don dole mu guji irin sunayen da bokaye suke ba wasu daga cikinmu su kira Allah da shi. Wasu sunayen ba sunayen Allah ba ne, wasu sunaye ne na shaidanu da suke kira ba sunan Allah ba domin su biya musu buƙata ba Allah ba. Kuma duk lokacin da ka kira wani ba Allah ba, ko annabi ka kira, ka yi shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a kiran shi, saboda kira addu'a Bauta ce, ba a makowa sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam koyi ake yi da shi, kwaikwayon shi ake yi, ana bin saƙon da ya zo da shi ne. Idan ka shiga cikin mawuyacin hali, kar ka kira kowa sai Allah. Duk lokacin da ka shiga wani hali, mutum ya kira ya Hussein, ya Mahdi, ya wane, ya yi shirka, ya kafirta, ko ya Rasulallah ya ce ya yi shirka, ya haɗa Allah da manzan shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan saƙon Allah ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bibiyan shi ake yi, bibiyan abin da ya kawo ake yi, ana kwaikwayon shi, ana bibiyan saƙon shi, ba a roke shi bukatu ba. Allah tabaraka ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma: amman yujibul mudarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Amman yujibul mudarra idza da'a. Allah tabaraka ta'ala ya ce, shin akwai man yujibul mutarra idza da'a, wanda yake amsawa wanda ya shiga cikin mawuyacin hali, ya amsa mishi kira idan ya kira shi, wa yakshifu su, wane ne yake kwaranye mugun abu idan ya sauka a cikin mutane, wa yaj'alukum khulafa al-ard, wane ne yake sanya ku ku zama shugabanni, ku zama halifofin Allah a bayan ƙasa? Wane ne ke ba da mulki? Allah ne. Akwai tambaya da ake a cikin Alƙur'ani ba ta buƙatar amsa. Allah ya ce a ilahun ma Allah, au dama kuna da wani Allah bayan Allah da kuke bautawa? Din ya nuna maka cewa kira bauta ce, kar ka kira kowa sai Allah, kar zuciyanka ta nufi kowa sai Allah tabaraka wa ta'ala. A cikin sunayen Allah tabaraka wa ta'ala akwai, zaka samu suna ɗaya mai ma'anoni da yawa, suna ɗaya mai ma'anoni da yawa. Daga cikin irin waɗannan sunayen akwai As-Samad. Suna ɗaya ne zai ɗauki ma'ana biyu, uku, huɗu, biyar, sama da haka, kuma duk wannan sunan, duk wannan ma'anan tana nuna cewa Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai ya taƙaita da wannan ma'ana ɗin. As-Samad suna ne cikin sunayen Allah, ya tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma a wuri ɗaya, inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa qul huwallahu ahad Allahu samad. Ka ce Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai ne, shi kaɗai ne da sunayen shi, shi kaɗai ne da sifofin shi, shi kaɗai ne kuma ya cancanta a bautata mishi, kuma shi ne as-samad. ‘Yan uwa masu albarka, meye ma'anan as-samad? As-samad yana da ma'anoni da yawa, kuma duk wa'innan ma'anonin ma'ana ne cikin ma'anonin sunayen Allah as-samad. Daga ciki, kamar yadda Laraba suke cewa as-samad as-sayyidul muta alladhi la yuqda dunahu amr. As-sayyidul muta, shugaba wanda shi ake yin mabiyayya, wanda kuma ba a isa a yanke wani abu ba cikin al'amuran mutane sai da shi, kuma sai da zancen shi, sai da maganan shi, shine as-samad. Ba shine kaɗai ma'ana as-samad ba. As-samad ad-da'im al-baqi ba da fana'i khalqihi. Allah tabaraka wa ta'ala wanda shine ad-da'im, shine zai wanzu bayan kowa a cikin halittun shi sun ƙare gaba ɗaya, shine as-samad. Sa'an nan as-samad, daga cikin ma'anonin as-samad, alladhi yut'im wala yat'am, wanda shi ke ciyarwa shi baya ci, shine as-samad. Allah tabaraka ta'ala kenan. Daga cikin ma'anin as-samad, ma'anonin as-samad, as-sayyidu alladhi yantahi ilayhi as-su'dad fi kulli shay, wato shugaban da kowace ma'ana na shugabanci wato gare shi ta ƙare, to shine as-samad. Wannan cikin ma'anonin sunan Allah kenan as-samad. Za mu taƙaita a nan Yan uwa masu albarka, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a wato shiri na gaba, za mu tashi daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.